إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ainihin iyawarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari rayukanmu da mu kawo wannan lokaci mai albarka, wanda muna tunanin insha Allahu nan da kwana 2 zuwa 3 muke tunanin mu fara azumin watan Ramadana. Yau muna ainihin kwanan wata na musulunci 27 ga Sha'aban kenan, shekara ta 1442, wanda ya daidai da ainihin kwanan wata na masu ansan albashi 10 ga watan 4 shekara ta 2021. Insha Allahu wannan shiri mai albarka wanda muke son mu fara gabatarwa a wannan ainihin farfajiya ta bidiyo, insha Allahu muna son zai dinga zuwa mana ainihin mako-mako ne, kuma za mu ɗau wani darasi ne mai gayar muhimmanci wanda 'yan adam, in dai kai musulmi ne a faɗin duniya nan, kana buƙatuwa zuwa ga wannan maudu'i gayar buƙatuwa, wanda ka fi buƙatuwa zuwa gare shi fiye da buƙatuwarka zuwa ga abincin da kake ci da kuma ainihin abin da kake sha. Domin darasinmu zai magana ne akan ainihin sanin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ya kamata bawa ya bauta ma Allah, menene ma bautan Allah din subhanahu wata'ala. Domin ana bauta ma Allah da yawa amma ba a san yaya abin yake ba, kamar yadda ya zo a cikin asari cewa ku sanni kafin ainihin ku bauta min. To ta yaya za a ku bauta min alhalin ba ku sanni ba? To insha Allah wannan darasi zai tattauna ne akan sanin Allah. Mun sa mai title "Mu koma ga Allah". Wannan insha Allah zai mana bayani akan wannan maudu'i gaba ɗaya misali. Allah ya taimake mu insha Allah.